Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Idris Muhammad, shugaban masu sayar da kaji kasuwar Sabon Gari, Abubakar Rimi Market. Alhamdulillah, ina muku marhaba da zuwa. Na farin ciki da ganinku saboda Allah ya sani kusan ku ne ba ku taɓa zuwa mun tattauna abubuwa a nan kasuwar Sabon Gari ba. Ko da kin ce baki ne ku daga Abuja ne kuka zo. To muna muku marhaba, sannunku da zuwa. Kin ce kina tambaya akan harkar kasuwanci yadda take tafiya akan cinikayya, cinikin kaji. Haka ne? So sana'ar kaji, alhamdulillah, kusan kaza yanzu gidan kowa ne, talaka da mai kuɗi suna akan yi business. In kai ba ka yin kaza, matarka tana yi, domin za ta zuba, ba lallai kaza Hausa ba, za ta zuba ga ɗaki ga ɗaki, kuma ga gida ga gida, za ta zuba ta aje yara su dinga kulan musu da su don ci gaban, ya zama sana'a dai a taƙaice. Kuma amma yanayin kasuwancin mu fa a halin yanzu, kin san kaza ta tsefe gaskiya, ta zama dukiya, tunda Allah ya sani tunda muna ni tun ina sai da kazan nan naira 3 layers broiler, tun ana sai da ita naira 2 da sile 5, sati 7 sai ta sati 7 muke sai da ta. Yau ga layers abin da ake siyo ta a gona ana siyo ta 4,000, 4,500, a kasuwa ana sai da ta 5,000. Kin ga abubuwa sun nisa. Da gaskiyar magana, abin da na sani dai shi zan dan tofa daga cikin harkar kasuwanci. Yanzu harkar kasuwanci sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, dan ana cikin wani hali. Za ka je ka siyo kaya yau, gobe in ka koma sai ka ƙara kuɗi za ka siyo, ko da kaza su ce. Wallahi kusan in ce kaza ma ta fi ƙarfin talaka, ta fi ƙarfin talaka. Yau ɗana gashi nan abincin kaji ya je zai siya. Akwai abincin da muke kira Ultima. Wallahi yau abincin nan abin da muke sai da shi a kasuwa 17,500. Yau abincin kajin nan ya koma naira 20,000 da wani abu a kasuwa, 20,000 da wani abu. To kin ga akwai garari. Kuma harkar kasuwar kaji kafin sallah, kusan in ce yanzu din zan ce tana dan wahalar da mutane. Mutane suna shan wahala dan ka kiwata kajin, amma in ka kawo ta kasuwa, gaskiya saboda abincin da ta ci ma, wani lokacin faɗuwa ake yi. Don mutane da yawa yanzu sun daina neman wai sai kwastoma. A'a, wanda in ka samu wanda zai siya kawai sai mar kake yi, sai maza ka yi don ka samu kuɗi a hannu ka sake zuba wata. To saboda Allah, yadda muke ɗaukar kaza mu tura ta kudu da sai mu mota 10 ran ɗaya mu tura ta. To amma yanzu harkar ta zama abin da ta zama. Har kasuwar Kano, alhamdulillahi, kasuwannin Kano gaba ɗaya da yake ta kasuwar Sabon Gari ita ce ta ɗauki, ita ce uwa zagayen Kano gaba ɗaya. A kasuwar Sabon Gari suke sayan kaza. Sharaɗa, Jakara, Brigade, Tarauni, yawancinsu duk gaba ɗaya da safe in kin zo za ki sami 'yan kasuwannin nan a nan suke sayan kaza. Kowanne sannan ya koma unguwarsu kuma ya ci gaba da sayarwa. Cinikin ba shi da daɗi, tsada ta hana a yi gwaninta akan ciniki, ba akan komai ba, akan komai ma wallahi ba a jin daɗin ciniki. Mu dai yadda muke gani kenan. Aikin ka a zaune ma kike same ni, kin same ni ma ina bacci, ina zaune ina gyangyaɗi, saboda masu sayan ɗaya biyu su ne dai sukan zo su sai kajin. Amma dai gaskiyar magana, a haka ɗin nan da ni da al'ummata a har kullum ba zai gaza a sai da kazar da ta kai 5,000 a kasuwar Sabon Gari ba. Akwai masu yanka 500, akwai masu yanka 1,000, akwai wanda zai yanka 200, 100, masu supplying daga hotel zuwa gidajen masu kuɗi. Ana cinikin kaza, amma gaskiya ba kamar da ba. Ba saboda komai ba, da sai a sai da 10,000, saɓanin da sai a sai da 10,000. Amma yanzu tsada ta yawa, wallahi ba ma jin daɗin cinikin gaba ɗaya. Kuma kusan komai ma haka ne ake fama da shi. Dan kaza ta fi ƙarfin talaka, wallahi ta fi ƙarfin talaka, sai dai masu kuɗi ɗaiɗaiku ne suke ci. Tunda yanzu ta abinci ake, gero, masara, dawa, alkama, shinkafa ma sai dama Talaka dole ya ci ma shinkafa, domin ita tafi sauƙi. Za a ɗumama ta yanzu, a sa mata gishiri da yaji a ci. Kin ga ita tafi sauƙi, saɓanin sauran da sai an musu ɗan cefane, in ba ka ba su ciwu ba. Saboda haka a tafi arha, amma kuma wannan a baki tana da taste. Ya danganta daga gyara. Muna kiran kwastoma daga ko'ina ta daidai kuɗinka. A yau fa a Sabon Gari ba har da kaza 1000. Yanzu ɗin nan za ki samu kaza ta ₦1000 yanzu, guda 10, guda biyar, guda uku. Kina zuwa da za a sa yanzu, sai in tashi yara su a sayo, a zo a baki, a gyara miki, a sa miki a abin nan. Kin ga ko yanzu in ba Sabon Gari ba, ina za a samu kaza 1000? Har da ta 700 in kin zo da safe sai ki samu, amma dai ƙanana ne. So da fatan Allah ya sa ki mana talla, kwastomi su zo, mu samun ci gaba a kasuwanci. Inda za ki same mu a nan, aini duk sanda kika tashi nema na, in kika je ofishin kasuwa ma wajen MD namu, MD namu shine wanda yake.